Yace da ni yawanci abin da kuke cewa mutane suna faɗa fa, na ji wani malami ya ce ƙarya ake musu, ba sa faɗa. Cewa suna yin guluwi su wuce gona da iri ko wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen salihan bayi da waliyai, wannan fa ba gaskiya ba ne, ba sa yin haka. Har ma wani din ya shiga cikin gidan rediyo ya ce duk abin da yawanci ake zargin su da shi cewa sun ce salati kaza ya fi kaza, salati kaza ya fi kaza, duk ƙarya ake musu. Hasali ma babu wannan littafin, ko kuma yin akwai littafin babu wannan magana a ciki. To wannan magana ce mai daɗin ji ko shakka babu, don duk wanda ya fito rediyo ya yi ƙalubale kaga ya so a zauna lafiya. Wannan Allah saka masa da alheri bisa ga wannan kyakkyawan niyya ta shi. To kaga mu da muka gani mu kuma sai mu karanta sai ya ji, idan ya so daga baya kuma sai bayani ya sake biyo baya. Ba fa rediyon Maiduguri ba ne, ba abin bai shafi Maiduguri ba, amma wanda aka yi abin da shi ya sani, wallahi ba abin bai shafi Maiduguri ba kwata kwata. Amma na san cewa yadda ake sa karatun nan anan haka ake sawa a can din inda aka faɗi waccan maganar. Sai ya ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, wal na ji shehun mu, wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi, ya ce na ji shehun mu, yana nufin Shehu Ahmad Tijjani, ya kulo yana cewa kuntu mustagilan bi zikri salatul fatih, da can na shagalta da zikirin salatul fatih shi kadai kawai nake yi. Hina raja'tu min al-hajji, lokacin da na dawo daga aikin haji, ila Talmasan, zuwa garin Talmasan, lima ra'aytu min fadliha, saboda abin da na gani na falalatta, sai dai dana kowane zikiri sai ita. Wa huwa, in ko kana son ka san falalatta ta, wa huwa anna al-marrata al-wahidata, wato salatul fatih din so ɗaya, bi 600,000 salatin, tana daidai da salati 600,000, salati 600,000, kama huwa fi wurdil juyub, kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub, wani littafi ne nasu. Wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha, shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati wa huwa sayyidi Muhammad al-Bakri.